Duk wanda yake so ya adawa a nan, muna kira da su da babban murya da su yi adawa mai tsafta. Gwamnati ba wasa ba ce, gwamnati ikon Allah ce, sannan gwamna ba abun wasa ba ne. Muna ganin irin adawar da ake, suna raina mai girma gwamna, suna kiran shi da duk sunayen da suka ga dama. So yanzu wannan abun ba za mu karɓe shi ba. Kowane ne kai, duk girmanka, duk shekarunka, ko shekarar ka 1000 a duniya, in dai kai ɗan jihar Kano ne kuma kana zaune a jihar Kano, mai girma gwamna babanka ne. Don haka ba za mu yarda da kowaye kai ka zo ka mishi rashin kunya ba, don ba ka so kai wa mahaifinka rashin kunya ba in dai kai ɗan arziki ne. A wannan wajen nake kira ga mutane, kada wani ya je rashin kunya. Mu zo mu ɗauko yaro za mu ba shi tarbiyya, iyayensa mata su zo su fara gaya mana yaro maraya ne. Mu ma marayu ne, shi ma mai girma gwamna maraya ne. Allah ya ji kan babu, Allah ya sa aljanna makoma.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Nasiru Musa Tofa, ciyaman na Kwankwasiya TikTokers.
To, me ke tafa da kai wannan fili?
So mun zo wannan gida ne a madadin ƙungiyarmu ta Kwankwasiya TikTokers da kuma duka al'ummar jihar Kano, saboda Kwankwasiya ba ana magana kowai ba wasu mutane ne kamar yadda wasu gafalallu suke kiran mu da cewa 'yan ƙungiya, ba magana ce ta ƙungiya ba. Al'ummar jihar Kano sun wuce ka kira su da ƙungiya, saboda magana ake ta mutane sama da miliyan 20. So mun zo mu yi magana ne a madadin wannan mutane. Za mu gode wa Allah bisa wannan nasara da ya bamu, wanda shine mai bada mulki ga wanda ya so, a san da ya so, kuma iya tsarin lokacin da yake so. Muna gode wa Allah sakamakon wannan nasara da ya bamu. Wasu mutane wanda ba su da daraja suka saka mutane cikin tashin hankali na babu gaira babu dalili. Allah ya yi zaɓinsa, suke so su ja da zaɓin Allah, suke so su ja da ikon Allah. So amma shi Allah Allah ne, ya nuna musu shi yau kuma sun gane. In sun gane, in ba za su gane ba za su ci gaba da ɓata. Amma mu a nan a matsayinmu na musulmai muna musu addu'a, idan masu shiryawa ne Allah ya shirye su. Allah ya nuna musu ikonsa yau, ya tabbatar wa da Abba nasararsa da dama tun on 20 March, ranar da INEC suka yi announcing ɗinsa a matsayin halastacce kuma zaɓaɓɓen gwamnan Kano. Nasararsa ta tabbata, suka fara ja, yau Allah ya tabbatar ƙarshen tika-tika tik, Injiniya Abba Kabir Yusuf shine zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano.
To, a iya cewa yanzu za ku fara gamuwa da wani sabon ƙalubalen, musamman na adawa, musamman ku da kuke ayyukan ko kuma al'amuran ku a kafar sadarwa ko sada zumunta ta TikTok. Ya za ku fuskanci wannan lamari?
So ita adawa dama a siyasa ai ba za ka ce babu adawa ba. Dole za a fuskanci adawa. So amma anan nake so in yi jan hankali ga su 'yan adawa. Adawa a siyasa ba ƙarya ba ce, adawa a tsarin mulki ba ƙarya ba ce. Idan kana mulki baka da ɗayan adawa, to ba ma za ka ci gaba ba. Duk wanda yake so ya adawa a nan muna kira da su da babban murya da su yi adawa mai tsafta. Gwamnati ba wasa ba ce, gwamnati ikon Allah ce, sannan gwamna ba abun wasa ba ne. Muna ganin irin adawar da ake, suna raina mai girma gwamna, suna kiran shi da duk sunayen da suka ga dama. So yanzu wannan abun ba za mu karɓe shi ba. Kowane ne kai, duk girmanka, duk shekarunka, idan ka ce za ka yi wa gwamnati rashin kunya, daidai muke da mutum mu tattaro shi mu koya mishi tarbiyya idan ba shi da tarbiyya. Wannan kawai shine magana. In za ka yi adawa, ka yi adawa mai tsafta. Wani abu kana ganin cewa al'umma sun ya kamata a musu wannan abun, ka san ta hanyar da za ka zo a fuska ta adawa ka faɗa, mu kuma za mu je mu yi wannan abin yadda ya kamata, saboda duka aikin al'umma ake.
Kada ku firgita fa al'ummar jihar Kano, ku hana su 'yan adawan faɗan albarkacin bakin su.
A'a, ba maganar firgita mutane ba ne, gaskiya ce kawai wacce mu dama 'yan Kwankwasiya an san mu da ita, ba ma wani ɓoye-ɓoye, gaskiya mu muke faɗa. Ko shekarar ka 1000 a duniya, in dai kai ɗan jihar Kano ne kuma kana zaune a jihar Kano, mai girma gwamna babanka ne. Don haka ba za mu yarda da kowaye kai ka zo ka mishi rashin kunya ba, don ba ka so kai wa mahaifinka rashin kunya ba in dai kai ɗan arziki ne. So ko shekara ka nawa, kowane irin ilimi ka tara, ko na boko ko na addini, tunda Allah ya riga da ya ɗora mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf a wannan kujera, to babanka ne. Sannan kuma idan kai ƙanƙanin yaro ne ba a maka tarbiyya ba, ka zo kake so ka yi rashin kunya, musamman a wannan kafa ta social media da muke ta yanzu ta zamani, kowa zai je ya zauna ya zo ya faɗi abin da ya ga dama. Idan muka kamo yaro, za mu kai shi inda za a koya mai tarbiyya. A wannan wajen nake kira ga mutane, kada wani ya je rashin kunya. Mu zo mu ɗauko yaro za mu ba shi tarbiyya, iyayensa mata su zo su fara gaya mana yaro maraya ne.
Mu ma marayu ne, shi ma mai girma gwamna maraya ne. Allah ya ji kan babu, Allah ya sa aljanna makoma.
To ana maganar ku fa ba kwa juriya ko kuma koyaushe a wuya kuke, idan aka ƙara wani ɗaukan wani lokaci ba a ga abin da aka muku a gwamnatance ba, za ku iya ƙara tattara ina ku ina ku ƙara gaba, me za ka ce?
A'a, banda mu ai ba kowa ba ne yake da irin wannan halayya. A nan muke goda Allah da ya nuna mana irin waɗannan mutanen da muke da su. Tabbas mun yi facing irin wannan challenges ɗin, mun samu irin waɗannan mutanen a cikinmu wanda suka shigo cikin Kwankwasiya suke claiming su 'yan Kwankwasiya ne. An yi aiki da su har suka kasa haƙuri, suka zo suka fara sauka daga shoulder, suna sauka daga layi, suna ganin dududu gwamnati ko wata ɗaya ba ta yi ba suka fara surutai. Abin da nake so in gaya musu a nan shine, a cikinsu akwai waɗanda ma suke claiming su masu ilimin addini ne, amma sai muka ga ilimin addini nasu bai musu komai ba. Ina so in ɗan musu wata nasiha a nan wajen. Tunda addinin Musulunci ya zo, sahabbai sun fita yaƙi, an je wani yaƙin an yi nasara, wani ba a yi nasara ba. Da idan an yi nasara sun dawo, kowa so yake sai ya zo ya ciro man wannan nasara da aka je aka samu, shi a bashi kaza, shi a bashi kaza. So da fa addinin Musulunci bai zo ya same mu ba. Da haka sahabbai suka riƙe, suka zo suka riƙa kewaye manzon Allah suna cewa ni sai ka bani kaza, da ni aka yaƙi, ni sai ka bani kaza. To da mu kanmu nan ba ma za mu zo mu matar da addinin Musuluncin ba, saboda tun a haka a can abin zai zama abin da ya zama.
Ma'ana to ko dan me kuka yi gwamnatin kenan, kana nufin ko da a ce ba a muku wani abu ba za ku ci gaba da yi da kuɗin ku da gumin ku ko yaya?
Good governance shine kawai magana. Shi Allah ya kawo babban rabo kamar yadda mai girma jagorar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya faɗa, ba sai an ɗau wani mukami an baka ba. Babban rabo shine a samu good governance, talakawa na jin daɗi, kowa na jin daɗi, jihar mu ta ɗau saiti, arewa ta ɗau saiti, ƙasa ta ɗau saiti. Idan aka samu good governance, aka samu security, zaka fita ko ƙarfe nawa kai yawo, iya wannan ya ishe ka wani abu. Mace ta je asibiti an kula da lafiyarta kamar yadda mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf yake ta ayyuka a ɓangaren lafiya da ilimi. Yaro ya je makaranta ta firamare, ta jiniya, ta senior secondary, ya sami ilimi mai inganci. Akwai abin da ya wuce wannan? An sallami 'yan fansho, an ba wa mutane sana'o'i. So me kake so bayan wannan? Kai a matsayinka wanda in kana ma claiming Allah ya rufa ma asiri, amma ka zo kana tunanin kai ka kai gwamnati ta baka mukami. Iya wannan aka maka, maƙotanka masu zuwa suna maka maula ko suna tambayar ka wani abubuwa, ai kai ma zaka huta. To kaga an samu good governance. So a nan muke ja musu kunne, tunda muna da su a cikin wasu kuma duk da wasu sun tsallake, kuma dai ina mutum ya je shi ya sani. Anan muke ja musu kunne su shiga hankalinsu. Wa'annan da na cikin mu nake faɗa, wa'anda suke neman mukami ido rufe, good governance kawai mu muke so, kuma an samu, kuma za mu ci gaba da ɗorawa da izinin Allah Kwankwasiya daga nan har tashin alkiyama insha Allah.
Menene sakonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano?
Saƙona na ƙarshe mai mahimmanci shine a magoya baya da ragowar al'umma na jihar Kano da na ƙasa da suka yi ta addu'o'i ga Injiniya Abba Kabiru Yusuf akan ya samu wannan nasara. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, lillahi wahidil qahhar ya bashi nasara. So amma abin da nake son gaya al'umma a nan shine addu'a fa ba ta tsaya ba. Wa'annan mutanen matsiyata ga falallu ba za su ƙyale shi haka kawai ba. Za su ta bin shi da bita da kulli da wasu abubuwa, haka shi gwamnati ta gada. So sai mun ci gaba da mishi addu'a babu dare babu rana, Allah ya riƙo da hannayensa. Allah duk inda mai girma gwamna zai yi wani abu ba daidai ba, Allah kada ma ka ɗora shi a wannan hanyar. Dole mu dage da mishi wannan addu'a kuma Allah ya raba shi da sharrin, saboda ba za su taɓa ƙyale mu ba, tunda duk mutumin da zai fito ya ja da ikon Allah kuma iya ƙarfinsa ja da ikon Allah nan yake yi, to fa wannan mutumin dama ka ɗauke shi ka aje shi a gefe a matsayin wani mutum mai cikakken hankali ko wanda ya san abin da yake, komai zai iya aikatawa. So a nan nake kira ga al'umma da a ci gaba da yi wa mai girma gwamna addu'a, saboda in an mishi addu'a ba shi kaɗai za ta amfana ba, gaba ɗayan mu jihar Kano za ta amfana. In jihar Kano ta amfana, arewacin Najeriya ya amfana. Idan arewacin Najeriya ya amfana, Najeriya ta amfana.